Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda sarki ya kirawo 'yan majalisarsa cikin ɓacin rai domin dai an nemi Yarima an rasa. Wani irin zance kake yi, in ji sarkin, ko da ya ɓace a dole ta ƙofa zai fita, kuma akwai tsari a ƙofar, dole masu gadi za su ji fitarsa ko da kuwa ba sa ganinsa. Eh, mai martaba, ba wai ina nufin ɓacewa ya fice daga ɗakin ba, ina nufin mutuwa ya yi baki ɗaya. Me kace? Sarkin yaƙi Wururu ya ɗaga murya yana ƙoƙarin rufe bakin gidan domin dai kada ya jawo fushin sarkin ya shafe su baki ɗaya. Kana da hankali kuwa? Yarima ne zai mutu? A take dukkan 'yan majalisar suka hayyako masa, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Bayan kowa ya gama, sai sarkin ya matsa kusa ya fuskanci kwamanda. Gana haka sai Gidar ya zube a ƙasa yana neman afuwa. Ran kai daɗe, a bani dama na yi bayanin kaina. Sarkin ya gyaɗa masa kai. Idan ka kula, akwai alamun jinjina a idanunsa, kai ka ce ya yaba da abin da Gidar ya gano. Mai martaba, da lasimina yana nuna min idan mutum ya mutu a waje, amma kuma a kullum in na je zan tarar da gawan mutumin. Idan ban tarar da gawa ba, to hakan yana nufin abin da ya mutu ba mutum mutumi ba ne, abin da ya mutu ba mutum ba ne, mutum mutumi ne. Ina roƙon sarki da a saka mutane su duba domin dai su tabbatar da gaskiyar wannan al'amari da na faɗa. A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada manta a danna mana subscribe idan ana saurara wannan karatu ne da kafanmu ta YouTube. Gidir ya ji zuciyarsa tana bugu tun kafin su shigo ɗakin, daman ya yi tunanin haka. Kwana 5 da suka wuce ya samu labari akan Gaib ya bi ɗaya daga bakin hadiminsa. To amma a lokacin kwamandan yana kokonto saboda dai haka bai gaya wa sarkin ba. Kuma a lokacin ya yi tunanin wani shiri ne sarkin ko kuma yariman suke yi domin dai su gano sirrin Ururu, tunda hakan ba wani abu ban mamaki ba ne. To amma kuma a yanzu kwamandan ya faɗa cikin dana sani. Tabbas akwai yiwuwar Yarima ya butulce wa daular Bayajidda. Shin ya kamata ya gaya wa sarki ya ga Gaib kwana 5 da suka wuce a bayan gari tare da ɗaya Ururu? Tabbas dai babu ko kwanto idan sarkin ya san da wannan zance, to fa ba zai yi masa uzuri ba, musamman idan ta tabbata Yarima ya riga ya ɓace ya tafi doron ƙasa ta farko. Abin da zai faru shine sarkin zai iya sakawa a sare masa kai, hatta 'ya'yansa bayi za su zama. Tabbas akwai yiwuwar wasu za su zuga sarkin akan cewa kwamandan yana sane bari aka tafi da Yarima. Tunda da a ce ya gaya wa sarki akan lokaci, to da watakila an tsayar da su an kuma ƙwato Yarima. Rashin faɗa shi ne ya janyo komai da kuma abin da kuma halin da suke ciki a yanzu. Sannan wannan abu uwa uba su ne suka saka kwamandan ya yi shiru da bakinsa, ba ya son ya gaya wa sarki abin da ya faru tsakaninsa da hadiminsa kwana 5 da suka wuce. Babu buƙata a sa wasu su duba, in ji sarkin ya tar numfashinsa. A take kama hannun Gaibi ya tashe shi tsaye. Domin kuwa ni ma na gano abin da ka faɗa. Tabbas mutum mutumin Yarima shi ne ya mutu a wajen nan. Dalilin da ya sa na yanke wa masu gadinsa hukunci shine me yasa ba su kula ba har Yarima ya musanya jikinsa da mutum mutumi ya kuma gudu suna bacci. ‘Yan majalisa ta, ku je ku nemo min shi a duk inda yake a cikin garin nan. Zai zo gida ya bani labarin dalilin da ya sa ya yi wannan aiki. Nan take ‘yan majalisar suka amsa sannan suka fice da sauri. Ikenga daga inda yake a ɓoye ya fuskanci akwai alamun da na sani da nadama a fuskar Gidar, wanda da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa. Shi ma sarkin ya fara fuskanta akwai matsala a ɓatan ɗansa, to amma baya so ya yadda da hakan domin dai yana ganin cewa ɗansa ba fa zai taɓa rabuwa da shi ba. Manyan 'yan majalisar suka gayyato mutanensu suka kuma shiga gari. Kwana 3 aka yi ana neman Yarima a garin, amma babu labari. Har sai da ta kai kowa a garin ya samu labarin abin da yake faruwa.
Daga baya suka koma bi gida-gida, ƙofa-ƙofa. Sai da aka yi kwana 5 ana abu ɗaya, sannan dai suka tabbatar cewa Yarima fa baya garin. Daga nan sai suka fara lalube a garuruwa da ke makwabtaka da su, kai har makarantar Babila sai da suka leƙa. A haka wannan wata ya wuce, wani watan ya zo shi ma ya wuce. Sai da aka shafe wata 3 kafin sarkin ya yadda cewa fa ba fa za a ga Yarima ba. Wata rana da daddare sarkin ya shiga ɗakin Yarima yana huci. Yana zuwa ya ɗaga ƙaton gadon da ke tsakiya ya jifa da shi gefe guda. Yadda ki gidan kifin da ke tsakiyar ɗakin da ƙafa ya fashe. Sannan ya fara dukan bangon ɗakin cikin fushi, ƙasar wajen tana girgiza, gadon bangon yana farfashewa. Masu gadin da ke waje sun san ba za su iya shawo kan sarki ba, saboda haka sai suka garzaya da gudu wajen sarauniya suka bayyana mata abin da ke faruwa. Da sauri sarauniyar ta taho tana gudu, tana zuwa ta riƙe shi cikin lallashi. Hannun sarkin tuni ya fara kurjewa saboda dukan bango. Sarauniyar ta rungume shi tun yana ƙoƙarin ƙwacewa har ya daina. Su biyun suka tsaya a haka tsawon daƙiƙu kafin dai su fashe da kuka. A lokacin Ikenga ya ji tausayinsu ya shiga zuciyarsa ya kuma kama shi. Duk da ƙarfin iyayen nasa ba su iya hana ƙaddara ta faru a kansu ba. Maimakon a da lokacin Ikenga yana ƙarami da yake ganin cewa iyayen nasa a matsayin ma'abota izza suke wanda suka fi gaban ɗan adantaka. A yanzu a wannan lokaci Ikenga yana ganin iyayen nasa da rauni irin na bil'adama. Tabbas tafiyar gaib ta raunata su. Bayan faruwar wannan abun, washe gari da safe sarauniya ta sa aka kawo mata keken doki. Ta shiga irin ta gama garin mutane, sannan ta ɗauki bawa guda ɗaya kacal ta kuma babbar kuyangarta ta fice daga fada. Ikenga ya mamakin ganin hakan, domin kuwa ko bayan an haife shi sarki baya barin sarauniyar ta fita ba tare da kariya ta musamman ba. Kuma ya sa yanzu ya batta, sannan kuma ina ma za ta ji a matsayinta na sarauniya. Sannan a hankali Ikenga ya bi su suka fita daga daular. Kwana 7 suka yi suna tafiya kafin su isa daular Micronoma da a doron ƙasa ta 5. Wani abin mamaki shine suna isa suka tarar ana jiransu. Wata tawagar ce ta mutum 3, ɗaya mace biyu kuma maza. Macen dai tana sanye da doguwar riga wacce ta tsaya a iyakacin gwiwarta. Kallon farko Ikenga ya gane rigar mai tsada ce matuƙa, duk da cewa babu wani ado a jikinta na sarauta. Ga dukkan alamu matar tana ƙoƙarin ɓatar da kama ne kamar da yadda mahaifiyarsa ta yi. Idan zai iya tunawa, sunan wannan mace Micro Rabi, babbar 'ya a wajen sarki Micro Abbas. Fara ce doguwa kyakkyawa, sannan kuma mai manyan idanu da kuma kakkauran dantse, wanda idan baka lura ba sosai ma kai ba za ka ce mace ba ce. Sarauniya, in ji Rabi tana murmushi. Mahaifiyarsa ta yi murmushi sannan ta ƙarasa da gudu ta rungume ta. Rabi Gimbiya. Su biyun suka fashe da dariya suna kallon suturar da ke jikinsu, kamar dai suna mamakin yadda aka yi suka saka wannan kaya domin dai su ɓadda kama. Bayan ɗan gaishe-gaishe sai su biyun suka wuce fadar Micro Mada. Kin ga dai yana biye da su yana kuma bibiyan me yake faruwa. Bayan sun isa masauki sun huta sai suka fara tattaunawa. Wai ke ba za ki bari ki huta ba? In ji Rabi. Kin sha tafiya, kamata ya ki tsaya ki huta zuwa gobe kafin ma mu fara tattaunawa akan wani abin da ya kawo ki, ko? Sarauniya Dina ta girgiza kai, wani irin hutu kuma? Haba Rabi, tunda kika ga na baro gida na taho aikin san da matsala. Rabi ta ɗan ya matsa gira kafin ta ɗora hannu akan kafaɗar sarauniya. To, na ji, gaya min me yake faruwa? Idan akwai wani abu da shi ya yi miki wanda ba kya jin daɗi, kawai ki gaya min. A yau ɗin nan zan je na ja masa kunne. Dina ta yi ɗan murmushi Sannan ta girgiza kai. Lafiya nake zaune da mijina, kawai dai. Eh, mijina? Lalle ma soyayya. Rabi ta ɗan mare ta a kunci cikin wasa. Dan Allah ki bar wannan zance Rabi. Yanzu dai ina so ki bani labarin yadda aka yi mahaifinki ya zama sarkin Jinzidal. Eh, na san ba kya son yin wannan magana to amma dole ce ta kawo ni. Ina roƙonki ki bayyana mun duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, musamman abin da yake da alaƙa da hadiminki Micro Zaro da kuma ‘'yan uwanki su Ambal Kulu da Fulafunu. Jin haka Rabi ta yamutse fuska. Da farko buɗe baki ta yi za ta ce a'a, amma kuma ganin yadda fuskar Dina ta yi kalar tausayi sai ta rufe baki ta ja numfashi a hankali. Idan son samu ne ba ta so ta yi maganar ko kaɗan, domin dai abin yana sosa mata rai matuƙa. Ɗakin ya yi shiru tsawon daƙiƙu kafin Rabi ta buɗe baki ta fara yi mata bayani. Da farko ta fara a hankali, amma a hakan sai da ta bayyana mata dukkan abubuwan da suka faru tun daga wasiƙar farko da Dul'ururu ya turo wa Sarki Makiro Abbas har zuwa yadda suka ɗauko Ambali suka gudu da ita da 'yan uwanta a yayin da Sarki Makiro Abbas yake fafata da Sarki Dul'ururu a bakin bango. Sannan kuma ta bayyana mata maganar da ta ji ta raɗa a yayin da suke ƙoƙarin guduwa daga doron ƙasa ta biyu domin dai su dawo da Ambali gida, lamarin da ya sanadiyar rabuwarsu da ita da 'yan uwanta. Kina nufin rabuwarki da Shema'u da Kula a lokacin shine ya jawo Makiro Abbas ya karɓi sarautar sarkin Jinzidal? Kuma hadiminki Makiro Zarri shine ya jawo kuka rabu? Sarauniyar ta tambaye ta. Rabi ta ɗan rintsa ido tana tuna abin da ya faru kamar jiya ya faru. Kinga Rabi, Sarauniya Dina, fasaha ta da ta Kulu suna taimakon juna kamar yadda fasahar Rabi da ta Fulafunu suke taimakon juna. Da muna tare, da Maruta da Haruta da Uzini da Yirba ba su samu damar kama mu ba. Kuma muryar da na ji a lokacin da muke guduwa ta tsafe ce. Bayan mun koma gida na samu damar tambaya Ambali kafin ya mutu. Ina tunanin ko shi ne ya magana. A lokacin ya gaya min ba shi da ma masaniya akan wata magana ko wata raɗa da aka, kuma tabbas ba shi ya gaya min Baba Abbas yana cikin hatsari ba ko kuma an sa mana wani tarko. Kuma tun daga ranar baki ƙara ganin Zarri ba, in ji Dina. Rabi ta gyaɗa kai. Ban ƙara ganinsa ba, balle na gano gaskiya al'amarin. To amma kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa shi ne ya shirya komai. Abin tambaya a nan shi ne, wane ne shi a cikin Ururu? Idanunsa ba na Ururu ba ne, saboda haka zai yi wuya ya zama yana da wani mukami a cikinsu. Babu tabbas, in ji Dina. Na ji ɗaya daga cikin manyan Ururu tana cewa suna aiki har da wanda ba Ururu ba. Akwai yiwuwar babba ne a cikin Ururu, domin kuwa da ba babba ba ne ni ina ganin ba zai san shirinsa ba na naɗa Sarki Makiro Abbas. Su biyun suka yi shiru cikin tunani. A zahiri Ikenga bai san dalilin da yasa suke magana akan wannan mutumi mai suna Makiro Zarru ba. Idan Ikenga ya fahimta, a dalilin wannan mutum mai suna Makiro Zarru, mahaifiyarsa ta yi tattaki tun daga doron ƙasa ta bakwai har zuwa doron ƙasa ta biyar, ƙasar Makiro Nomada. To amma kuma bai taɓa jin sunan ba sai wannan rana. Saboda haka zai yi wuya a ce wani abu ne mai muhimmanci. Idan kuwa haka ne, to tabbas iyayen nasa sun ɓoye masa abubuwa da dama. Na ce ba, in ji Rabi. Me yasa kike tuno min da wannan labari ne? Na tabbatar ba wannan ne karo na farko da na baki wannan labari ba da ke da mijinki. Dina ta buɗe baki kamar za ta yi magana, amma sai ta rufe sannan ta yi murmushi ta ce, Shirya mu tafi garin Jiha, daular Bayajidda. Me kika ce? Dina ta gyaɗa kai alamun da gaske take. Na ce ki shirya mu tafi, ‘'yar uwa. Tsaya tsaya, in ji Rabi. Sarki ba zai banni kawai na fita ba ba tare da wani babban dalili ba. Kuma dole ina buƙatar ma'aikata da za su kare ni. To, Rabi Gimbiya, ki je ki shirya, na baki kwana 2.
Amma ki yi sauri in dai kina son ki ƙara ganin hadiminki Makiro Zarru. Jin wannan furici ya sa Rabi ta zare ido. Me kika ce? Idan ina so na ƙara ganin hadimina Makiro Zarru, kina nufin kin san inda yake ne? Gaya min, a ina kika gan shi? Dina ta yi murmushi tare da ɗora hannu a kan kafaɗar Rabi. Ƙawata, in ji Dina. Ke dai kawai ki je ki shirya. Zan taimaka miki ki kama wanda ya yi sanadiyar ƙirƙiro sarautar sarakunan Jinzidal kuma ya yi sanadiyar mutuwar Ambalu. Ni kuma za ki taimaka min wajen kama wanda ya yi sanadiyar rasa ɗana Gaib. Yanayin yadda sarauniyar ta yi magana sai Ikenga ya kasa gane mai take nufi. Shin mutane biyu ne, ɗaya wanda ya yi sanadiyar ƙirƙiro sarautar Jinzidal da kuma mutuwar Ambalu, ɗaya kuma wanda ya yi sanadiyar tafiyar Gaib, ko kuma duk mutum ɗaya ne ya aikata wannan abubuwa a lokaci daban-daban? Kuma wai daman abin da ya jawo aka ƙirƙiro sarautar Jinzidal kenan? A littafi ba haka ya karanta ba. Abin da ake faɗa shine Ururu sun gudanar da gasa wadda a ƙarshe Micro Abbas shine ya yi nasara, kuma a dalilin haka aka ba shi sarkin Jinzidal na farko saboda hazaƙa da ya nuna a wancan zamani. Babu wanda ya san Ururu roƙon Micro Abbas suka yi ya zama sarkin Jinzidal. Sai dai kuma ba abin mamaki ba ne idan Ururu sun ɓoye irin wannan abubuwa. Abin mamakin shine yadda hatta a garin Jiha wanda suke jayayya da Ururu ba a bayyana gaskiya abubuwa irin wannan. Wataƙila ƙarfin Ururu ne ya janyo haka, wataƙila kuma mutane suna jin tsoron sarakunan Jinzidal ne kada dai su ɓata alaƙar da ke tsakaninsu. Ikenga ya ja numfashi, tabbas ko yanzu ya ƙaru da abubuwa da dama a zuwansa wannan zamani. A hankali zai ci gaba da bin komai domin dai ya ga haƙiƙanin menene ya faru kafin a haife shi. Kwana ɗaya kacal bayan mahaifiyarsa ta gama tattaunawa da Rabi suka kama hanyar dawowa. Ga dukkan alamu Rabi tana matuƙar so ta ƙara ganin wannan hadimi nata, domin kuwa tun dare ta shirya ta fito waje tana jiran sarauniyar ta tashi. Da safe suka kama hanyar zuwa garin Jiha. Kwana 6 akan hanya suka iso gari, maimakon su bi ta ƙofa sai suka silale ta bayan gari. Suka bi ta cikin wata ɓarauniyar hanya wadda ta shiga har zuwa cikin fadar. Irin wannan hanyoyi ana ɓoye su matuƙa kuma ba a bari wani baƙo ya san inda suke. Ganin sarauniyar ta nuna wa Rabi, hakan ya sa Ikenga ya fuskanci lallai akwai amana a tsakaninsu duk kuwa da bai sani ba. Bayan sun shiga fada sai suka wuce turakar sarki kai tsaye. A nan suka tarar da sarkin yana jiransu. Rabi Gimbiya, in ji sarkin cikin murmushi, a muryarsa babu alamun murna, to amma kuma kana ganin fuskarsa ka san cewa tabbas yana murnar ganin Rabi. Ya taho da sauri ya rungume ta. Da Ikenga ya kula a wannan lokaci da zai ga cewa mahaifiyarsa ta ɗauke kai. Yaushe rabon da mu gamu? Sai na kamar kin rage tsayi, sarkin ya tsokani Rabi. Rabi ta haɗe gira gami da hararsa ta gefen ido. Duk da ka tsufa amma baka daina tsokana ba ko? Na tsufa. Eh, ka tsufa. Su biyun suka kalli juna tsawon daƙiƙu kafin dai su fashe da dariya. Na ji an ce ka tanadin min kyauta, in ji Rabi bayan sun zauna. Sarkin ya ɗan kalli matarsa wadda ta gyaɗa masa kai, sannan ya ja numfashi ya gyaɗa kai. Rabi, na san a tsakanina da ke babu cinikayya balle zamiya. Amma ina so idan na taimaka miki kika kama wannan munafiki, ki min alƙawari idan na sake samun ɗa za ki riƙe min shi a matsayin ɗanki. Da sarauniyar da Rabi duk suka yamutse fuska. Ko kaɗan ba su yi tunanin wannan kalmomi za su fito daga bakin sarkin ba. Hasali ma sarauniyar ta fi kowa kaɗuwa domin ba su yi magana da sarkin ba akan wannan abu. Yanzu ita ma take ci. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6. Sai ya biyo mu a karatu na gaba.
Domin jin yadda za ta kaya. Kada dai a manta a danna mana subscribe idan ana sauraron wannan littafi ne ta kafar mu ta YouTube. Sannan kuma idan ana neman ƙarin karatu, za a iya ziyartar shafinmu na Patreon ko kuma a ziyarce mu ta shafinmu na WhatsApp. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Sarauniya Dina ta yi tattaki har zuwa daular Micronoma da domin dai ta zo da Rabi, bisa alƙawarin za ta ba ta hadiminta, tsohon hadiminta Microzaru, wanda dai suka rabu tun a lokacin kafin a ƙirƙiro sarautar sarakunan Jinzida. Rabi Gimbiya, in ji sarkin cikin murmushi, ya to da sauri ya rungume ta. Da Ikenga ya kula, da zai ga mahaifiyarsa ta ɗauke kai a daidai lokacin. Yaushe rabon da magana, sai na kamar kin rage tsayi. Rabi ta haɗe gira gami da hararsa ta gefen ido. Duk da ka tsufa amma baka daina tsokana ba ko? Suka fashe da dariya su biyan. Na ji an ce ka tanadar min kyauta, in ji Rabi bayan ta nemi waje ta zauna. Sarkin ya ɗan kalli matarsa wadda ta gyaɗa masa kai, sannan ya ja numfashi ya kuma gyaɗa kai ya ce, Rabi, na sa tsakanina da ke babu zamiya, na sa tsakanina da ke babu cinikayya balle zamiya, in ji sarkin. Amma ina so idan na taimaka miki kika kama wannan munafiki, to ki min alƙawari idan na sake samun ɗa za ki riƙe min shi a matsayin ɗanki. Da sarauniyar da Rabi duk suka yamutse fuska, ko kaɗan ba su yi tunanin wannan kalmomi za su fito daga bakin sarkin ba. Hasali ma sarauniyar ta fi kowa kaɗuwa domin ba su yi magana da sarkin ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe idan ana sauraron wannan karatu ne daga kafanmu ta YouTube. A kullum sarauniyar tana so kafin sarki ya aiwatar da irin wannan abubuwa ya ringa gaya mata, ko da kuwa baya buƙatar amincewarta. A take ta ɓata rai, mai martaba, me kake nufi? Yaya za ka ɗora mata nauyi daga zuwa ta taimaka mana? Idan aka kama wannan mutum, ai mu ma ci gabanmu ne, ba sai mun nemi wani abu na taimako a wajenta ba. Sarauniyar ta ɗan yi shiru tana kallon gefe, sannan ta karasa cikin murya ƙasa-ƙasa kamar raɗa. Kuma waye ya ce maka zan bayar da ɗana? Ganin babu alamun wasa a fuskar sarauniya ya sa Rabi ta yi sauri ta yi gyaran murya. Ehem, ina ganin mai martaba da wasa yake, saboda haka abu wannan zancen ma kwata-kwata. Kuma ke sarauniya, waye ce miki ina so na riƙe yaro? Tun daga Fatima na ce ba zan ƙara ba, saboda haka ki ma daina wani ɓata rai. Kama ku tunkaro ni da wani ɗanku. Jin amsar ya sa sarauniya ta ɗan ji kunya, ita ma bata san me yasa ta ɗauki zafi haka ba. A kwanakin nan tana ɗaukar zafi da wuri ta kuma fara faɗa ba ma tare da ta yi tunani ba. Wataƙila hakan yana da asali da rashin ɗanta Gaib, wanda kullum yake tunzura ta duk sanda ta tuna. Da haka dai suka ci abinci, suka yi wasa, suka yi dariya. Daga bisani kowa ya koma turakarsa. Ikenga ya yi tunani akan wa zai bi a cikinsu. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar ya bi Rabi, saboda haka ya ƙarasa gidan baƙin da aka ajiye ta. Abin mamaki, Rabi tana zuwa ta shige ɗaki ta cire doguwar rigar da ke jikinta ta faɗa kan gado. Ko kaɗan babu damuwa a tattare da Rabi. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta har da munshari. Washe gari da safe, Rabi da Burjan, wanda shine kwamandan da ya rako ta tun daga daular Makiro Nomada, da kuma kwamanda Gidar da kwamanda Falkalili, wanda suka zo gidan tun safe suna jiran Rabi ta tashi. Wannan mutum huɗu dai su ne suka fara yin gaba. Ikenga bai san inda za su je ba, amma kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya shirya ya bi su. Sai dai kuma kafin ya fita daga garin, a lokacin ya fuskanci sarki da sarauniyarsa sun saka an kawo musu keken doki. Su biyun sun yi shiga ta gama garin mutane, alamun ba sa so a gane su kuma ina za su je. A haka suka fice daga fadar ba tare da kowa ya sani ba ta ɓarauniyar hanya.
Yana haka sai Ikenga ya tsaya ya kuma kasa yanke shawarar wa zai bi. Daga ƙarshe dai ya rabu da Sirabi ya kuma bi sarkin da matarsa. Yana ji a ransa duk ma inda za su je, to tabbas yana da alaƙa da inda Sirabi za su je, kuma akwai yiwuwar dukkansu su haɗu a can. Abin da yake ɗaure masa rai, abin da yake ɗaure masa kai shine har yanzu ya kasa gane me yake faruwa, duk kuwa da bibiyar kowa da yake a cikinsu. Kai tsaye sarkin da matarsa suka fice daga garin zuwa dajin Bul. A can tsakanin wasu tsaunuka guda biyu suka sauka daga keken dokin. Mutumin da yake jan keken dokin ya nemi guri ya zauna, su kuma suka danna kai cikin duhuwar dajin. Tsauni bayan tsauni sai da suka wuce tsaunuka huɗu. Bayan kwana 5 suna tafiya sai suka iso inda za su je. Wata ‘yar bukka ce a kan faifan dutse wanda shi kuma yake a kan iska yana lilo a sama, babu wanda ya riƙe shi. Sarkin da matarsa suka tashi a kan iska zuwa cikin wannan bukka. Kafin su ƙarasa sai ƙofar bukkar ta buɗe suka shige ciki. Babu tsoro a tattare da su kuma babu wata fargaba. Ikenga ya bi bayansu kafin ƙofar ta rufe da sauri. Abin mamaki, wani saurayi ne a ciki zaune a kan busasshiyar fatar giwa yana lazimi da dogon carbi. Idan ka lura za ka ga carbin da ƙasusuwa aka yi shi aka kuma ɗaura shi. Zai yi wuya kallon farko ka gane wannan carbi adadin ‘ya'ya nawa ne da shi. Boka Makiro Zarru, sarkin ya kira sunansa tare da daka masa tsawa. Ka bani dalili ɗaya wanda zai sa kada na sare maka kai a yanzu. Bokan mai suna Makiro Zarru ya ɗago kai a hankali ya dubi sarkin da matarsa. Sannan ku da zuwa jinin Bayajidda. Ya nuna musu gefe wajen wasu tabarmin fata su zauna. Ku zauna, ku samu nutsuwa, in ji bokan. Sarkin ya dunƙule hannu zai kai masa duka, amma a lokacin matar ta riƙe shi. Bayan ɗan lokaci ana kallon kallo tsakanin sarkin da bokan, sai sarkin ya ja matarsa gefe wajen tabarman suka zauna. Ɗana Gaib ya gudu zuwa doron ƙasa ta farko, in ji sarkin yana magana yana huci. Kamar yadda Kwamanda Gidir ya yi tunani, tabbas sarkin ya riga ya gane abin da ya faru. Wataƙila sarkin bai samu labarin a kan kari ba kamar yadda Gidir ya samu, amma kuma duk da haka a yanzu ya fahimci abin da ɗansa ya aikata. Kuma kai nake zargi boka. Boka Zar ya gyara murya ya kuma fara bayani da cewa, tunda mahaifinka ya mutu ya baka wasiya akan ka kula da ni, ka nemi shawarata a duk abin da za ka yi. Bana jin ka bi umarnin mahaifinka a wannan ɓangare. Amma kuma duk da haka ni boka Zarru na riƙe amana. Duk abin da ka tambaya ko ka yi umarni ina yi daidai gwargwado. Shin me laifina dan ɗanka ya gudu? Na tabbatar ba ni na ce ya gudu ba, haka ne? Sarkin ya ɓata rai ganin yadda bokan yake juya zancen. Tabbas bokan ya san haƙiƙanin abin da yake nufi, kawai yana ƙoƙarin rufe ido ne domin kada ya karɓi laifinsa. A zuciyar sarkin baya son bokan ko kaɗan tun can asali. Ba don umarnin mahaifinsa ba, da tuni ya kori mutumin daga ƙasar Bayajidda. Shekaru da dama na zo wajenka akan rashin haihuwa, sarkin ya fara bayani a hankali bayan ya danne zuciyarsa. A lokacin kai busa a cikin bakin matata, sannan ka umarce ni da na kwanta da ita a daren. Na yi komai kamar yadda ka ce, sannan kuma an samu nasara. A dalilin haka matata ta samu ciki kuma ta haifi ɗa namiji. Sai dai baka gaya min cewa zan haifi Ururu ba, don uwarka dan baka da hankali shine zaka bani ɗa mai baƙaƙen idanu, da haihuwar Ururu ba gwanda na zauna a haka ba. Sarkin ya fara huci yana neman kai duka. Matar ta riƙe shi, shi ko bokan yana zaune a kan daddumarsa bai motsa ba. A fuskarsa akwai alamun mamaki, amma kuma babu tsoro ko kaɗan. Sarkin ya cije haƙora ya ci gaba da bayani. Na yi ƙoƙari wajen canza tsarin garina domin dai su karɓe shi, Na samu nasarar yin haka, amma kuma sai Ururu suka zo suka ɗauke shi. Dama abin da nake jin tsoro kenan. Kuma yanzu ta faru ta ƙare. Ɗana Gaibi yana sama a doron ƙasa ta farko, suna gaya masa ƙarya da gaskiya akan iyayensa. Mai martaba, in ji bokan, muryarsa tana ɗan rawa. Akwai alamun kaushi a cikinta. Tunda aka haifi Gaib, baka zo ka kawo min shi na saka masa albarka ba. Hatta sunansa sai a bakin aljanu nake ji, amma kuma duk da haka kana zargina da abin da bani da iko a kai. Yanzu dai me ya kawo ka? Tabbas na san baka sona, sannan kuma a duk sanda ka zo nan to buƙata ce kawai ta kawo ka. Mai kake buƙata a wajen Boka Zarra a yau? Sarkin ya kalli gefe, haƙoransa a datse da juna. Kana gani ka san yana matuƙar ƙoƙari wajen danne zuciyarsa kada ya kai sara. Ina so ka yi min bayani akan yadda aka yi busar da kai a bakin matata ya sa ta haifi ɗa Ururu. Tabbas na sani kuma kai ma ka sani cewa aure tsakanin Ururu da sauran ƙabilu ko kuma aure tsakanin Wilberforce da Nara su kaɗai suke haifar da baƙin ido. Ta yaya aka yi ni da ba Wilberforce ba, ba kuma Ururu ba, na haifi Ururu? Jin wannan tambaya tasa ta sa bokan ya yi murmushi tare da ɗaga hannu cikin bayani. To ranka ya daɗe, ya za a yi na sani? Wataƙila kana da alaƙa da Wilberforce da baka sani ba, wataƙila kuma matarka tana da alaƙa da Nara wadda bata sani ba. Duk hakan abubuwa ne wanda za su iya faruwa ba tare da wata matsala ba. Sai dai kuma kash, sarkin ya katse shi, ya nuna kansa da matarsa. Dukkanmu 'ya'yan sarauta ne, kada ka manta. Saboda haka muna da cikakkiyar nasabarmu a rubuce tun daga iyayenmu har zuwa Sarki Amrai Kugiyu. Babu Wilberforce a jinina kuma babu Nara a jinin matata. Bokan ya haɗe gira jin amsar da sarkin ya bashi. To idan haka ne kuwa sai dai a tambayi macen. Wataƙila, wataƙila. Ya yi shiru a haka bai ƙarasa maganar ba. Amma da sarkin da matarsa duk sun fuskanci abin da yake nufi. Yana nufin matar da ya taci amanar sarki ta kwanta da Ururu a bayan idansa. Saboda haka ran sarauniya Dina ya yi matuƙar ɓaci, tana huci ta kai wa sarkin damƙa da ƙyar, tana huci ta kai wa bokan damƙa da ƙyar sarkin ya riƙe ta. Ni kake yi wa ƙazafi Zaru? Ni sarauniya Dina jinin Amrai Kugiyu kake yi wa ƙazafin cikin shege? Tana magana muryarta tana rawa. Sarkin ya ɗora hannu a kafaɗarta yana lallashinta. Tabbas kafin su zo wajen sun tattauna maganar tsawon kwanaki. Hasali ma za ka iya cewa a shirye suka zo. Duk wani sihiri da bokan yake takama da shi sun riga sun shirya masa. Kasancewar duk su biyun sun samu nutsuwa akan cewa abin da yake faruwa da su yana da alaƙa da wannan boka. Bayan kowa ya lafa sai sarkin ya numfasa ya ce, Makiro Zaru. Bokan ya gyaɗa kai. Mai martaba, idan zan iya tunawa kai ne bokan mahaifina tun kafin ya zama sarki, haka ne? Bokan ya gyaɗa kai, alamun haka ne. To idan kuwa haka ne, to akwai amana da yadda tsakanin gidana da kai, haka ne? Bokan ya ƙara gyaɗa kai. Zan tambaye ka tambaya guda ɗaya kacal, ina so ka bani amsa ta gaskiya. Idan baka amsa cikin gaskiya ba, to duk hukuncin da na yi maka kada ka zarge ni. Mai martaba, kada ka ji komai. Ka yi tambayar ka zan baka amsa, boka baya ƙarya. Sarkin ya ɗan ƙura masa ido na ɗan lokaci kafin ya gyaɗa kai ya ce, Boka, kai ɗan ƙabilar Ururu ne ko kuma ƙabilar Maitro Nomada? Bokan ya zare ido a lokaci na farko tun bayan shigowarsu. Wani irin ƙabilar Ururu kuma, mai martaba? Ko ka ga launin idanuna sun canja ne? Ni ɗan ƙabilar Micro Nomad ne, ba ni da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da ƙabilar Ururu. Sarkin ya kaɗa kafaɗa. To amma me yasa busar da kai a bakin matata ya bani ɗa Ururu? Mai martaba, me yasa kake irin wannan zance a matsayinka na mai ilimi? Jin haka sarkin ya dunƙule hannu Jin wani ƙazamin boka ya taɓa muhibbarsa. Da ƙyar ya daure ya haɗiye fushinsa, ya rabu da bokan ya ci gaba da bayani, domin da ya riga ya gama yanke shawarar hukuncin da zai masa a ransa. Busar da na yi a bakin matarka, na yi ta ne a bakinta ba a gabanta ba. Sannan kuma iska kaɗai na busa ba wani abu ba. Idan zan iya tunawa a gabanka aka yi komai, a lokacin sai da ka nemi za ka fita waje ka ba mu guri domin dai aiki ya yi kyau. Amma na ce ka zauna domin ka ga komai a gaban idonka. Na yi hakan ne saboda ya zama babu wani zargi a tsakaninmu da kai. Amma kuma duk da haka gashi ka zo min da wata magana mara kan gado. Tabbas zan yi tsammanin sarki kamar ka ya fi ƙarfin ya wannan abu. Sarkin ya ɗan yi dariyar takaici ya ce, amma kuma boka, idan zan iya tunawa a cikin busar da kai a bakin mai ɗakina akwai iko a ciki. Baka faɗa min ba, amma kuma ni ɗin ma'aboci kamalar ruhi ne, saboda haka zan iya bambance iko a duk inda na gan shi. Ko za ka masa yin amfani da iko a yayin yin busa a bakin mai ɗakina? Eh, ai ba haka ba ne. A lokaci na farko bokan ya fara ƙinƙina. Ba haka zancen yake ba. Abin da nake so ku fahimta shine yin amfani da iko daban, sannan kuma samun ɗa ururu shi ma daban. Ko? In ji sarauniyar cikin izgili, a fuskarta akwai dariyar mugunta wadda take cike da takaici. Bari mu ɗauka cewa ka yi amfani da iko ka ajiye wani abu a cikina wanda yake da alaƙa da ururu, kuma mu ɗauka cewa ka yi hakan ne ba tare da kowa ya kula ba. Idan wani abu da ka ajiye a cikina naka ne ko kuma na wani wanda yake da jinin ururu, me zai hana na haifi ururu? A'a, tsaya tsaya tsaya, tsaya sarauniya. Ni ba zan taɓa cin amanarki ba. Bokan ya fara girgiza kai yana ja da ba. Na yi muku bauta tun iyaye da kakanni, wani dalili nake da shi da zan cuce ku? Ku yi tunani ku gani. Tabbas wannan sharrin shaiɗani ne, ina kyautata zaton shaiɗani ne yake son ya shiga tsakanina da ku, shi yasa ya ƙulla wannan zancen a zuciyarku. A daidai wannan lokaci sai bayan bokan ya yi haske. A firgice bokan ya juya zai gudu, amma sai mutum huɗu suka bayyana a bayansa suka tare masa hanya. Rabi ce da Kwamanda Burjan da Kwamanda Gidir da kuma Kwamanda Falkalili. Boka Zari ya yi zumbur ya miƙe jikinsa yana rawa, idanunsa a kafe a kan Rabi. Da gudu ya juya zai nufi bakin ƙofa, amma sai sarki Shisi ya tare masa hanya. Ina kuma za ka? In ji Rabi. Yanzu duk shekaran da muka yi ba mu haɗu ba, amma ko gaisuwa babu za ka gudu, haba hadimin sirri. Ni, kwata-kwata ban san ki ba. Makiro Zari ya fara da kinkina. Rabi ta yi dariyar mugunta. Eh tabbas, ni ma ban san ka ba. Ina jin tarko ne. Ashura sun sauko domin su kama Baba Abbasu. Don haka bokan ya ciji yatsa. Tabbas kalmominsa da ya gaya mata a wancan lokacin cikin maganar raɗa su take dawo masa da su. Ya san dole sun riga sun gama kama shi. Kunga, ku tsaya mu daidaita. Babu abin da ba za a iya sasantawa ba ta hanyar maslaha. Jin haka ya sa Kwamanda Falkalili ya fusata ya kawo masa suka da mashin da ke hannunsa. Kafin bokan ya motsa, mashin ya soke shi a kafaɗar hagu. Tsinin ƙarfen ya fasa kafaɗarsa ya fice ta baya, ya kuma soke shi a jikin bangon ɗakin ya fice ta baya. Maslaha ko? In ji kwamandan. Ka durƙusa ka fara neman yafiya kafin ka yi magana akan maslaha, mutumin banza mutumin hofi. Sannan kuma ba na son na ƙara jin wani abu daga bakinka idan ba a tambaye ka ba. Ka ji ko? Bokan ya ɗan yi jinkiri bai amsa ba, lamarin da ya sa Falkalili ya murza mashin da ke cikin ƙirjinsa. Jini ya yi feshi ƙasa, Zari ya yi ƙara mai cike da firgici. Babu wanda ya damu, wasu ma a cikin ɗakin murmushi kawai suke yi, domin dai tabbas sun yi kamu. A lokacin Rabi ta matso kusa, ta ɗora yatsa a tsakiyar kansa, ta fara masa tambayoyi. Idan na ga dama, a yanzu zan warkar da kai, ka daina jin zafin da kake ci.
Amma ina so ka gaya min gaskiyar duk abin da yake faruwa. Tambaya ta ta farko a kanka, waye kai a tsakanin rundunar Ururu? Me matsayinka? To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada da manta a danna mana subscribe idan ba a ba ana sauraron wannan karatu ne daga kafan mu ta YouTube.